Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ina kuke 'yan Nijar? Albishirinku, abin farin ciki ya samu. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya gwamnatin CNSP ta sa hannu da wani kamfani na ƙasashen waje domin inda za a fara buga ƙarafuna a cikin ƙasar Nijar. Ƙarafuna wanda aka fi sani da fer à béton, ƙarafuna ne wanda ake aikin gine-gine da su a cikin ƙasar Nijar, inda wasu mutane da dama suka fito suna cewa ai wannan abun ana dai faɗi ne, ba zai faru ba. To albishirinku jama'a 'yan Nijar, ga labari mai daɗi. Wannan ƙarafuna da kuke gani, ƙarafuna ne da aka buga a cikin ƙasar Nijar. Ku sani gwamnatin CNSP duk abin da ta ce za ta yi, za ta yi ne, ba irin gwamnatin siyasa ba ce don ta faɗi al'umma su ji daɗi. Ku sani ita gwamnatin soja ba za ta fito ta gaya muku abin da ta san ba za ta yi shi ba, tunda ba gwamnati ba ce ta 'yan siyasa balle ku ce za ku iya yin wani abu. Wannan gwamnatin ta soji ce wadda kuma ta fi gwamnatin siyasa a ƙasar Nijar. Duk abin da gwamnatin CNSP ta ce za ta yi, al'ummar ƙasar Nijar suna gani a ƙasa, tabbas za ta yi wannan abun. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu sa muku bidiyon nan ku ji da kunnen ku inda suke faɗin wannan kamfani a cikin ƙasar Nijar yake. Ƙarafuna ne na cikin ƙasar Nijar wanda aka ƙera a ƙasar Nijar. Wannan mota ma da kuke gani mota ce ta farko wadda za a mata lodi za ta kawo ƙarafunan nan a cikin garin Niamey, babban birnin ƙasar Nijar. Wannan abin alfahari ne kamar yadda kuke gani.
Ah, masha Allah. Eh, mango ke wurin fa? Yau dai ga mu Allah da iko ne. Ana buga mana waya cikin ƙasarmu. Ana buga mana waya cikin ƙasarmu. Allahu akbar kabira. Rayuwa kenan. In kana raye dai gani bai kare ma ba. Alheri kullum ƙara samu mu shike, Allah ya ƙara ƙara mana shi. Allah dai ya nufa dai gashi mun gani. Tun muna ji dai ko kuma muna ganin alamu dai, tun ma ba mu san alamu ba, gashi dai Allah dai ya kashi. Ga ta kai an loda sai Najeriya ko? Sai Niamey. Allahu akbar. Ga ta an loda sai Niamey. Insha Allah.
A ɓangare guda kuma a yau ne za ku ji a labarun rana gwamnatin CNSP ta ƙara amshe ma wasu 'yan ta'adda ma za mu iya kiransu takardun zama 'yan ƙasa, kamar yadda ta yi a kwanakin baya ta amshe musu mai dalili takardun zama 'yan ƙasa. To a yanzu ta amshe ma wasu jigajigan 'yan tarayya takardun 'yan ƙasa, amma za mu zana muku sunayensu, za ku ji sunayensu ɗaya bayan ɗaya, amma ba za mu iya kawo muku sunayen ba duka guda 10. Za ku iya dibawa a takardun da za mu saka muku, za ku iya ganin sunayen wa'innan mutane har guda 10. Amma a cikinsu akwai manya-manyan jigatan mutane wanda kuka fi sani da Hassoumi Massaoudou. Hassoumi Massaoudou dai idan ba ku manta ba, lokacin da gwamnatin CNSP ta yi juyin mulki a ƙasar Nijar, Hassoumi Massaoudou suna cikin manya-manyan mutanen da suka goyi bayan a kawo ma ƙasar Nijar hari. Duk da yana matsayin ɗan ƙasar Nijar kuma yana da wani babban matsayi a ƙasar Nijar, amma ya mance da al'ummar ƙasar shi ta Nijar. Lokacin da aka yi juyin mulki, Hassoumi Massaoudou baya cikin ƙasar Nijar, yana ƙasar Faransa. Sai da suka samu labarin an yi juyin mulki, amma suka goyi bayan a kawo ma ƙasar Nijar hari domin a amshi mulki a hannun sojojin da suka yi juyin mulki, domin a maida ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. A ƙarƙashin shi ne Hassoumi Massaoudou suke cin karensu babu babbaka, mahawaran da suka goyi bayan a kawo ma ƙasar Nijar hari. Amma za mu sa muku cikakken bayani akan takardunsu da aka amshe. Ku dai biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, a sha kallo lahiya.
Allahi ta'ala wa barakatuhu. Gurfa 'yan kishin Nijar, barka ku da yau, barka ku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Lokaci kamar yadda kuke gani mun wallaho muku wata takarda. To ɗazu-ɗazun nan ne a labarun ƙarfe 1 na rana gwamnatin jamhuriyar Nijar, ina ji a labarunmu na ƙarfe 1 na rana yau 1 ga watan Nuwamba muke ganin ko 2024, gwamnatin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Abdurrahman Tchiani ta hiddo wata sanarwa inda ta ɗebe ma ko mu ce ta amshe ma waɗansu mutane takardu na zama cikakkun 'yan ƙasa. Daga cikin mutum 10 muna iya riƙe dai suna mutane da muke ganin kamar sun yi fita, sun yi fice ga 'yan Nijar, mutane irin su Hasumi Masa'udu, irin su Alkache Alhada, dukkan su dai sun yi fice ƙwarai a cikin gwamnati wagga da an kai ma juyin mulki da kuma waccan da ta gabata, ta waccan kenan da ta gabata. To dukkan su dai a yanzu haka an tsaida musu nationality ɗinsu, kuma gwamnati ta ce suna da wata 3 su ɗaukaka ƙara in ba su gamsu ba, su kai wurin alƙali. Amma a yanzu dai magana gada ake an tsaida su kuma an tabbatar da cewa za a amshe musu an su ƙaddarori nasu. Don ka shi na muka ce mu wallafo muku ku shi abin da ɗazu-ɗazun nan ne aka fiddo wannan sanarwa. Su 10 dai na mutanen. Su 10 ne, amma dai muna iya riƙewa cikin su 10 nan waɗanda dai a sanannu ga ƴan Nijar. Akwai tsohon minista Alkache Alhada, akwai kuma Hasumi Masa'udu wanda kun san sananne ne ƙwarai a nan jamhuriyar Nijar, musamman lokacin da wannan juyin mulki na sabo-sabo. Kowa ya ji dai irin kalmomi, duk 'yan Nijar sun ji dai irin kalmomin da ya ta furta game da ƙasar Nijar.